Bai kamata in yi playing din abin da wannan mutumin ya faɗa ba, amma ya zama dole sai na yi playing. Kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne.
Duk wani da ya kira ku arne ko arniya, duk inda kuka fi rinjaye, ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza.
To kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da su, tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata
Ku kashe shi, ku sare shi, ku yanke shi. Mutanen banza, mutanen wofi. Ana fama da su, ba sa jin kunya, ba su da tausayi, ga talauci zai kashe su, ba su da komai a rayuwarsu sai magana addini, maganan kisa. Ba sa tsoron jini, ba sa shakkan kowa. Shikenan, ga talauci zai kashe su. Kullum magana Annabi Muhammad, Annabi Muhammad. Shi bai taimaki rayuwanku ba, ku ba komi ba. Suna haihuwan yara, suna tara yaran banza a gari. Tsinannu kawai, mayaudaran banza, shegu. Shi yasa duk yan ta'addan duniya, kowane dan ta'adda musulmi ne, kowane dan ta'adda musulmi ne. Anybody that calls you arne is a blasphemy. Kill him, slaughter them, useless people.
Shege matsiyaci, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne, kai ne tsinanne, matsiyaci.
Look at what their Islamic clerics are promoting. Duk malaman addinin Musulunci kowa ya fito yana ta magana a yi kisa, a yi kisa. They are even demonstrating that the perpetrator should be released. Wanda irin mutanen banza kenan. We have given them room to be so useless and dominate our comfort zone for no reason, out of ordinary fear. They are not worth giving the kind of attention and patronage we are giving them. Shegu kawai. That is why Kafanchan has never experienced permanent peace, because of their presence in CAF. Shegu, tsinannun mutanen banza kawai. Anybody that calls you arne, don't tolerate them. They are all the same. They are all the same. I'm shocked that one of them in Kafanchan came to my inbox and was actually promoting and then encouraging and then supporting that gruesome murder of that young girl, telling me that is what their religion encourages. No friendship with an Islam, no friendship with the Hausa Muslim in the north. Tsinannun banza kawai.
Zaka ci uwarka, kai ne tsinanne, mu ba tsinannu bane ba. Shege munafiki. Kamar yadda ka ce mana tsinannu, to kai ma tsinanne ne. Allah Ubangiji ya tsine ma, kuma kai arne ne, arne. Duk wanda Allah ya turo, duk mutanen da Allah ya turo musu annabawa suka ƙi amincewa da su, tsinannu ne, kafirai ne. Kuma an ce ma kafiri, kuma kai kafiri ne. Kamar yadda ka tsine mana da mu da iyayenmu da malamai, ina malaman addinin Musulunci suke? Ya kamata ku fito. Wannan mutumin a mai mai da raddi, kuma ya kamata a hukunta shi. Wannan mutumin, da a ce ordinary mutum da ya magana haka, wallahi ba zan magana ba. Saboda an kashe Deborah, ka fito ka mana tatas, kayo a manzan Allah tatas, ka mana mu kanmu da muke. To manzan Allah ko da bayar doron ƙasa, ka ce mu ba mu da komai, matsiyata ne. Wallahi mu ba matsiyata ba ne, tun da muna da manzan Allah. Kuma shugabanmu Muhammadu Buhari, ya kamata wannan mutum a ɗauki hukunci a kansa, saboda irin kalaman da ya yi. Wannan kalaman da ya zai iya tada fitina a Najeriya, zai iya sa a Najeriya gaba ɗaya ta tashi. Ka wallahi da irin kalaman irin wa'annan mutanen, wallahi na gwammace Allah Subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya hallaka wannan duniyar. Me amfanin duniyar nan? Jama'a, ku share din wannan bidiyon, ku saurara ku ji. Ba kyau mai, amma wallahi sai na maimaita. Wannan mutumin a Adamawa yake. Na san kowa ya san David Lawan Chare ne ko me owo sunan owo Char ne ko mene, Lawan Char ne, baba Char ne ko menene, ko ma baba uwar waye. Wallahi, wallahi, wallahi ba za mu yadda ba. Zagin da kai mana da mu da iyayenmu, kuma ka zagi addinin Musulunci, kuma ka zagi manzon Allah, wallahi ba za mu yadda ba. Yauwa, ba kyau mutum a zagi manzon Allah ma mutum ya playing. Abin da yasa muke yi, saboda kai ne na ɗaya, kai ne. Wannan mutumin ya riƙe mukami na uku a Najeriya, ya riƙe mukami na uku a Najeriya. Da a ce ordinary mutum ne magana, wallahi ba zan ma ce komai ba. Amma ya kamata wannan mutumin a ɗauki hukunci a kansa. Dan Adamawa ne, kuma na tabbata cewa wata ran zai iya cewa zai fito takarar gwamna a Adamawa. To musulmai, kan wanda ya kuskure dangwala mu wannan matsiyacin, domin kuwa idan aka dangwala mai ya zama gwamna a Adamawa, ko ya zama mataimakin shugaban kasa, ko kuma ya zama mataimakin gwamna, to sai fa abin da ya yi, domin musulmai ba za su sha ruwa ba. To ya kamata malamai ku fito ku yi wannan matsiyacin raddi a daidai abin da ya faɗa, ya kamata a maida mai. Kuma barka je in gaya ma, Ka taba ganin wani musulmi ya fito ya zagi Annabi Isa? Ka taba ganin wani musulmi ya fito ya zagi Yesu Almasihu ko ya zagi mahaifiyar Yesu Almasihu? To bar ma ka ji, mu asali ma mun fi ku son ma Annabi Isa. Ba za ka taba ganin wani musulmi, duk wani annabi da Allah ya aiko a duniyar nan, mu musulmai mun yarda da shi. Amma ku Allah ya turo manzon Allah, kun ce ba manzo ba ne ba, kun ki yarda da shi. To idan ba ku yarda da shi ba, sai ku tsaya iya inda ba kwa san shi, ku tsaya iya nan wadan mana. Mu me yasa ba mu fito mu zagi naku? Ba za mu zage su ba sai mun san annabi ne. Duk wanda ya zagi annabi guda ɗaya, to duka ya zagi annabawa ne. Idan ka kareta annabi guda ɗaya, to duka ka kareta annabawa ne, ka kareta Allah. Dan haka, dan Allah dan annabi, bidiyon nan a share ɗin shi sai ya je gun malaman mu, kuma sai ya je gun shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muhammadu Buhari, ka ya kamata ka fito ka ce wani abu akan wannan mutumin, saboda kalaman da ya amfani da su, wallahi wallahi zai iya sa Najeriya ta tashi. Kai da ba Najeriya ba, Allah subhanahu wataala zai iya fishi ya turo mala'ika Jibril gaba ɗaya hallaka mu. Wallahi gwara ma ya turo mala'ika gaba ɗaya hallaka mu. Ya kamata jama'a, wannan magana da jiya jiya nan, jiya jiya Lahadi wannan magana ta fito, tun jiya aka turo min da ita, don ina gun aiki nace sai na dawo aiki zan yi. Dan haka wallahi wallahi baka isa ba, kai ne tsinanne, kai ne matsiyaci, ko mun ce ma arne, kai arne ne Baba Char, kai arne ne. Kai duk abin da zaka, idan baka so mai kira ka da arne, to ka koma addinin Musulunci, ka amince da cewa manzon Allah shine manzo na ƙarshe. Amma idan baka yarda manzon Allah annabi ba ne ba, to kai arne ne da ire-irenka. Yawwa, kuma Kirista, akwai Kiristocin da ba sa zagin manzon Allah, kuma ba sa zagin addinin wani, kuma ba sa zagin a haƙi da wani. Amma a cikin Kiristoci akwai wanda suke zagin addinin mu, suke zagin manzon Allah. Me yasa? Ba zan muku kuɗin goro in ce dukan ku ba, wanda suke yi sun san kansu. Amma ka sani, idan ka zagi manzon Allah muka ji, wallahi ba za mu bari ba. Wallahi tallahi, in ma za ka zagi manzon Allah, ka zage shi a cikin ranka, amma ido na idan ka, wallahi sai nama, wallahi tallahi sai nama. Dan haka jama'a, ku share ɗin bidiyon nan domin wannan mutumin ku san kowaye, kowane musulmi na duniya ya san kowane ne Baba Char. Baba Char, ka zagi addinin Musulunci, ka zagi manzon Allah, ka zagi iyayen malamai, ka ce ɗan iska. To kai ne ɗan iska. Yawwa, kai ne ɗan iska, mu ba 'yan iska ba ne ba. Jama'a, ku share ɗin bidiyon nan saboda sako ya je ko ina, saboda a san wane ne shi musamman.